Kin san wani abu ke bani daɗi in ji farin ciki?
Auren su.
Sai ka faɗa min gida.
Idan kika yi min irin kallon nan, nakan kasa sukuni ma. Saboda kawai wani nishaɗi da shauƙi da nake ji na ƙaunarki. Shi yasa a kullum nake godewa Allah da ya bani ke a matsayin matata.
Alhamdulillah, ni kaina ina alfahari, ina gode wa mahaliccina da ya bani miji irinka kuma ya sa muka ƙarfin gwiwa kamar yadda shugaba manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kyautata wa matanku, kake kyautata min. Alhamdulillah, Allah na gode maka da ya bani miji irinka.
Kin san wani abu? Dole duk mutumin da ya same ki a matsayin mata ya ji daɗi kuma ya gode wa Allah, domin na farko kin ga kina da kyau, ga tsafta, ga hankali, ga haƙuri, sannan kuma ga iya kwalliya. Ai gaskiya na faɗa. Ana yaban mutum a gaban idonsa in yayi abin kirki domin sai ya ƙara.
Gaskiya ne.
To duk da haka dai ba zan cika ki da surutu da yawa ba. Kin ga rana ta fara yi, domin masu salon magana sun ce da sassafe akan iya fita a kama fara.
Eh, haka ne.
To saboda haka yanzu abin da ya rage in tambaye ki, wanne abinci kike sha'awar yau ki dafa mana?
Ai mai gida, duk abin da kake so ni shi zan dafa maka.
Ni duk abin da kika ai zan ci. Me kike ganin kina ci?
Bara mu gani. Waina zan soya.
That's fantastic. Very good. Na ji daɗi wallahi.
To ai ni na san abin da nake so, kai ma kana so.
It's alright. To yanzu abin da nake so da ke.
To.
Yanzu ki haƙuri. 2000 ne.
To mai gida.
Za su isa?
2000 ai ta ma yi yawa.
Kai haba haba.
To ai ka san ba komai ne za mu siya ba. Duk muna da abubuwan mu. Ɗan abin siyan baya da yawa.
To yanzu abin da nake so da ke.
To.
To duk inda ɗan Legas yake a lalubo shi a bashi wannan kuɗin ya je ya samo tantakwashi. Ki zo ki shirya mana miya mai tantakwashi wanda ina so idan na tauna tantakwashin nan in ji yana fashewa a bakina, yana ratsa ko ina a gaɓaɓuwana.
Ah, mai gida, za a ɗebi dabge kenan.
Kuma abin da nake so, tunda in kin so duk abin da babu kake ko ki siyo komai, in ma ba su isa ba in na zo sai in daɗa, in kuma sun ragu ki sai duk abin da kike so.
To na gode mai gida, Allah ya ƙara buɗe. Dan Allah in an tafi a samo mana halal.
A insha ai kin san babu ruwa.
To insha Allah rabbi.
Dan taka min din.
A to dole in taka maka ba har bakin ƙofa. To mai gida. Allah ya taimaka, Allah ya tsare.
Auren so in aka yi ai zama na lumana. Auren so in aka yi ba a son rabuwar juna. Kar ka cuci matar kakar ki cuci mijinki. Auren so.
Wata rana ne muka kama hanya muka yi tafiya. Muna sauka garin, mai shela ya zo na kewaye gari. He kuwa, he kuwa jama'a. Sarki ya ga. Alo?
Alhaji Yahuza.
Ranka daɗe.
Alhaji Yahuza, haƙuri za ka yi, yanzu ka shirya ka bi jirgin dare. Za ka je Lagos, akwai wani aiki da za a ba kamfanin.
Jirgin dare ne yanzu kenan fa.
Da Hausa fa nake maka bayanin nan. Ai yanzun nan za ka shirya.
To kaje shikenan, in Allah da za a tafi. To magana ya manyan sai labai. Ya ce duk abin da ke cikin bari. Yanzu in shirya maza in je in bi jirgi na dare in tafi in sauka garin. Akwai abubuwa da na aiki. Kin san aiki sai haƙuri. Ba kuma yadda za ka yi in an saka ka. Babu ba tsimi ba dabara sai dai tafiya.
Gaskiya Alhaji ana shiga hakina. Wai baka gaya musu kayi sabon aure ba ne?
Ko ɗaya, da su aka je ɗaurin aure.
To yaushe ka dawo daga tafiya?
Ai wannan mu kuma a wurinmu shine farin jinin. Farin jinin kenan. Saboda a yi da kai yafi ba a yi da kai. A fita ka nemo abubuwan da za ka yi har Allah Ubangiji ya tsaye da kai da ƙafarka.
Gaskiya ana shiga hakina. Baka bani kulawa yanda ya kamata.
To da haka da maki haƙuri. Ki haƙuri don Allah. Kin ji ko? Ba yadda zan yi ne.
Akwai yanda za a yi.
Za a yi.
Me yasa in ka shigo cikin gida ba za ka ringa kashe wayanka ba?
Barkishiya, kina faɗa mini wannan? So kike a kore ni a wurin aikin? A in kashe waya. To ai ƙa'idar mu kenan kar a kashe waya. Yau. Ha. Allah. Kuma sai ki rinƙa shanta. Jaka.
Wai da gaske tafiyar za ka yi?
Ai, fushin da ke ganin shi zaki jin jaka na a ƙar? Tafiya zan yi. Ko da ke da ban mamaki. Na kawo kuɗi na baki na cefa ne. Kwana da kwanaki baki tabbatar da yayi tafiya zan yi sai a yanzu na ce mai min jaka.
Ni fa gaskiya ba na son tafiya nan. Kar fa ka manta yau kwana 3 fa da yin bikin mu amma a ce za ka tafi.
Haka ne kuwa. Sai dai kuma a cikin kwana 3 idan Ubangiji Allah ya buɗa mana muka samu wani abu. Alhamdulillah ba za a ce ya aka yi ya aka yi ba. Kada fa ki manta ni fa ƙarƙashin Alhaji Mamuda nake. Kuma duk wani abu da ya san za a ƙaru sai ya tura mu ya ce in je. Duk cikin su ne yake turawa. Ko? Wannan haka ma abun godewa Allah ne, jin daɗin ki ne. Saboda Allah. Ƙaro gashi nan. Anguriya gashi nan. Eh? Abubuwa duk ake samu. A yake haƙuri. Sha Allahu. Za mu je lafiya dawo lafiya, zan sasso maki wasu abubuwa da zan sayi. Sai dai in kwana 2 zan ɓullo zan dawo. Zan so miki man shanu. Bakin na shan man shanu. Eh to oh, a wannan kuma kika zuba mun kaya? A'a, to ai sai kwana 7 ma da riga ɗaya a jiki. Dan kin ki zuba mana kaya da yawa. To sai na dawo kenan. Me za ka miki?
Komai ma ka siyo.
Kina son agwaluma?
Eh.
The number you have called is not available at the moment. Please try again later. The number you have called is not available at the moment. Please try again later.
Amma ƙawata na tausaya miki. Gaskiya wallahi baki ji daɗin aure ba. Ya za a yi daga auren har ya fara ficewa baki ke kaɗai a cikin gida? Ana aure ne domin a ji daɗi a morewa soyayya? To in haka ne ma me amfanin auren nasa don kuɗinsa? Gaskiya dole a nema mafita.
To yanzu me mafita?
Ka kunnen ki ki ji. Ya kika ji shawara?
Yauwa ƙawata, shi yasa nake son daga kin zo wannan shawarar taki ita zan yi.
Mu an gaya miki ki zauna dai nan.
Hello? Wrong number.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To.
Sannu da zuwa.
Yauwa.
Sannu da zuwa.
Sannu. Kama da gaske. Na kuke zo kake shan iska? Yaya aka ya ta same ki lafiya ko?
Tun da ka tafi sati guda ina ta neman wayanka ta ƙi ta shiga.
Akwai dalili. Ai inda muka shiga can cikin wani daji ne. Kin gane? Babu network a wurin. Ai nan za a yi ginin kamfanin da za a yi. Shine muka je wurin muka.
Ɗazu ma fa sai da na kira wayanka yau ɗin nan ma bata shiga ba.
Ya baiwa Allah, in mun gama daga can ba zuwa zan hau jirgi ba mu dawo gida. Ina sama ya za ya ce an ta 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 ba daɗi ba daɗin ji. Eh? Yanzu na zo baki ma bani ruwa ba. Ga sha lokacin tafiya na yi. Kin ga bari je wurin Alhaji in kai masa na dawo.
Daga dawowarka ni da nake zaman jiran ka tun ɗazu.
Wai je ga Alhaji na zo.
A mu dai shiga ciki mu je ka sha
Mu je dai mu gani. Wato muna kan tafiya wallahi.
Auren so.
Ai in gaya maka mai gida. A kullum yomin shi yasa nake ƙara gode wa mahaliccina irin baiwa Da ya bani, ya haɗa ni da miji wanda yake kula da ni. Ya Ubangiji Allah, yadda kake kula da ni ɗin nan, Allah ya ƙara buɗa maka fiye da abin da kake da shi.
Amin. Amin.
Ina ma a ce kowace ƴa mace ta yi dacen miji irin yadda na yi dace. Kai!
Shi daman duk magidanci abin da ya kamata a ce ya yi. Idan ka fita, na farko ka nemo halal wanda iyalinka za ka ciyar da su da halaliya. Sannan abu na biyu, abin da ka samu ɗin nan ka kyautata masu, sai Allah ya ƙara maka domin ka gode masa da ya baka, ka ɗaga hannu ka gode, to sai ya ƙara maka. Saboda haka yanzu wani abin da ya burge ni, kin san me? Na zo tun da na zo na zauna a gefenki, kwalliya kike yi, kwalliya kike yi. Ba irin sauran mata ba, sai za a tafi gidan biki ko gidan suna sannan za a ɗauko atamfa ta ƙarƙashin akwati a saka a tafi a fesa turare. Ni ko gashi kin mun kwalliyar nan, saboda haka wannan kwalliyar ba zan bar ta iya nan ba. An samu canje-canje a gari, dole ne mu shiga gari mu zagaya, mu shiga kantuna, mu je mu ɗan sasso wani abun ƙwallon da maƙulashe da sauransu. Shi ne aka ce na farko kyan kuɗi a gan shi a jikinka, sannan kyan kuɗi in ya kai ya kai kuɗi a gan shi a titi kana jin eh mana.
Shi ne magana. Gaskiya ne. Baby!
Eh, my dear, thank you.
Yanzu za mu tafi ne?
Za mu tafi mana. Me a ciki?
To ai ni ba ma sai na koma ciki ba.
To me za ki yi a ciki?
To na ba da kayan kwalliyata na fito.
Amma fa dole ne ni kin san ba na son ni kaɗai wannan kwalliyar ta ce ni kaɗai.
Eh.
Ba na so ina niƙaf ɗinki.
Mai gida, idan na sa mayafi babba ne, bari ka gani. Idan na ja shi, ka gani? Na rufe ko ina da ina. Ka gani? In nai masa haka.
Sai kin janwo ki janwo shi, ba na son a yabanya Allah ya fishe ki fari.
Haka. Amin.
Tashi mu tafi.
Auren so in aka yi za a fi so a zauna. Auren so in aka yi ba a son fitina.
Ya muna cikin ɗakin muna zaune muna hira. Kawai sai ki fito da sauri. Me aka yi miki? Haka take yayi kyau?
Lafiya ba komai.
A'a, ba zan yarda lafiya ba. Ai ba yau kika fara yin ba. Abubuwan fa yana cika min ciki. Haƙuri dai nake ne mu tafi lafiya lafiya da ke. Dan Allah dan Annabi in wani abu da muke gaya mun gaskiya.
Ƙalau, kowa ya gyara ai ya sani.
Me haka? Eh? Na fado na kula da wannan abin da kyau. Tun da na dawo daga tafiya. Kawai sai ki ce ciki ciki ce na shigo na zo wurin ki ɓata ranki. Me aka yi miki?
Assalamu alaikum. Alhaji Musa.
Tun ɗazu? Kaga da kana nan da sai a kira.
Eh.
Sai ga wasu ce ba irin wannan. Wallahi, shi in na ce kai ka same ni nan.
Ni abu kamar da kan zai.
Da aka ne.
To wai ina amaryar?
Tana gida. Ba gida.
Baka ba da kuɗin cefa ne ba ne?
Wani magana kake gaya mu? Ni ne fa. Ni ne Alhaji Yahuza naka. Ya za ka yi wannan wani? Abinci ma ana yi ba nama a gidana? To, ba abin da ban bata. Ba ta ga damun yi ba ne kawai.
Magana ta gaskiya. Amaryar taka akwai abin da kai mata wanda yake bata mata rai.
Me zan mata? Shekara guda ɗaya ne kawai. Muddin aka ce da kai, na yi tafiya. Ta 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 yaushe za ka dawo, yaushe za ka shigo kullum. Yaushe zan dawo, yaushe zan dawo. To kuma na dawo sai kuma ki bushi iska ko ki dinga fushi da ni kira wani abin me ya amfani shi.
Alhaji Yahuza. Ta fa fi ka gaskiya.
Da aka yi mata me?
Abin da ya sa na ta fi ka gaskiya. Kai abin da kai ka sani ne kuma ni ma na sani. Duk ilahirin mace da ka sani ta fi kowa son ta ga mijinta a kusa da ita.
To ban ƙi ba, amma ya shafi irin sana'arka. Idan sana'arka na kana gida ne a kowane lokaci, kar fa ka manta irin nawa sana'a.
Haka ne.
Ko bacci muke aka bugo mana waya. Shi yasa bana kashe waya.
Na gamsu.
Ana bugo waya a ce ga abin da ake so maza maza a kawo kaza.
Dole ka tashi da sauri ka je ka kawo.
Haka ne.
Shi yasa wani abu mukan gani mu sa kuɗi mu saya. Ka aje siyan anguri an ka ƙaro saya ka aje.
Gaskiya ne.
Wata kawai za ce da ƙaro ake so.
Haka ne.
Kafin ya zo kai ka zo ka kai. To kuma yaushe za mu tsaya wannan?
Na gamsu. To, duk da haka magana ta gaskiya dole ka ƙirƙirar mata lokacinta. Ka san shi lokaci idan fa baka samar da shi ba, duk ilahirin abin da ka sani za ka yi ba zai yiwu ba. Za ka ga baka da lokacinsa. In har za ka bata lokacinta, to ina ganin wannan matsalolin da suke faruwa za su ragu.